Son mu. Wannan dutse ya ji daɗin sa. Manzo Allah ya masa shaida cewa yana son annabi, shi ma manzo Allah ya ce yana son sa. Kai Allah ka ba mu wannan mukami na wannan dutsen Uhudu, mu ma mu samu martabar da za mu so annabi so na haƙiƙa, kuma hadaran mu ma ta so mu. Allah ya mana haka. Ka ce wannan dutse ne wanda muke son sa yake son mu. Shi yasa Hassan al-Basri yake faɗa, wato yake cewa saboda ka san dukkanin abubuwa wanda suka jamadatu sun san annabi, sun san annabi, domin shi manzo Allah rasuli ne zuwa ga duk abin ma da yake ba Allah ba, har mala'iku. Haka Imam Suyuti ya faɗa, saboda faɗinsa da yake cewa bismillahir rahmanir rahim, tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira. Zuwa alam ya ce. Kuma hadisin Muslimu, manzo Allah da ya faɗa abubuwa bakwai da Ubangiji yake bance su da shi, yake bance shi da shi, daga ji sai ya ce wa bu'istu ilal halqi kafatan, an aiko ni gurin halitta baki ɗaya. Halku ya ce har jamadatu, abubuwa sandararru. Shi yasa sai ga manzo Allah yana magana da bishiya, sai ya kira bishiya ta zo, sai ga dutse yana gaishe shi, yadda ya zo a cikin hadisin Muslimu, na san wani dutse da yake gaishe ni tun kafin aiko ni. Sai ga manzo Allah ya magana da raƙumi, sai a kawo damu yankakke matacce, sai ga manzo Allah ya magana da shi, sai ya riƙe abinci zai ci, suka ji abincin yana magana yana tasbihi. Ya bi tsakonkwani a hannunsa ko abinci, Ibn Mas'ud ya ce sai mu ji suna tasbihi a hannun annabi sallallahu alaihi wasallama. Yawwa, to wannan shanin shugaba malam da girma yake, isa wannan dutse ya ji daɗin sa. Ta nan zaka ga girman soyayya. Yawwa, ka ji kututturen dabino shi ma yana shauƙi zuwa ga annabi. Da aka ce fa kututturen dabino ba fa duk bishiya ce fa mai rai ba, icen bishiya ne da aka karyo aka sa shi a cikin masallaci nan inda manzo Allah yake tsayawa yake jingina da shi, kamar aka ginshikin masallaci da shi, kamar al'amudi. Su ne fa itatuwan, su ne aka ji suna magana, suna shauƙi zuwa ga annabi. Har Hassan Basri yake cewa alhashabatu tahinni ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa antum ahqqu an tashtaqu ilaihi. Ice yana nuna begantuwa zuwa ga annabi, ku ya fi cancanta ku nuna shauƙin ku da begantuwa ku zuwa ga annabi, ku ya fi cancanta da ku yi haka. To in ice yayi haka, ya kuma kai dan adam ya za kai? Za mu zo a cikin wannan littafin na Sahihul Bukhari, manzo Allah ya hau kan dutsen Uhudu, dutsen ma shi ne dinga girgiza yana motsi. Manzo Allah ya ce musu usbut ya Uhudu fa inna ma alayka nabiyyun. Uhudu dakata, annabin Allah ne akan ka. Sai shiru ya ladabi sallallahu alaihi wasallama. Na'am, ta soyayyar annabi mu kare fana'i cikin annabi.
ألا أخبركم.